Wannan tsoho sunansa Bala Muhammad, wanda ake masa laƙabi da Yaya Bala, ɗan ƙaramar hukumar Dass daga jihar Bauchi. Shi ne tsohon nan da ya riƙa yaɗa hotunansa da wasu 'yan mata, waɗanda wasu daga cikin hotunan ma tsoffin hotuna ne. Da yawa daga cikinsu ma sun yi aure, kamar yadda faɗa da bakinsa a lokacin da hukumar Hisba ta jihar Bauchi ta kama shi, cewa wasu hotunan ma tsoffi ne, sun kai shekara 20, sun kai shekara 10, kafin daga baya watsa su. Bai yi koɗar ba, ya nuna cewa da kansa ya aikata haka, kuma kwata-kwata bai nuna damuwa ko kuma yin nadasani akan wannan abin da ya aikata ba.
Sunana Bala Muhammad, ni mutumin Dass ne, a wato ƙaramar hukumar Dass nan jihar Bauchi, Najeriya. To, abin da ya sa aka kawo ni nan a nan hukumar shari'a ta jihar Bauchi, wato saboda hotuna ne waɗanda abokaina na Facebook suka tono, wanda da na yi su tun shekara 10 da suka wuce, waɗansu 20 ma, kusan 20, da ni da mata da nake nema saboda nishaɗi da ɗan nuna farin ciki na na rayuwar nishaɗi da nake ciki. To shine sai wasu suka tono kwanan nan. To she kuma dai ya kasance ya soya daga hankalin waɗansu matan ko kuma a'a, ko waɗansu da suke waɗansu suka tunzura su. To sai ya kasance aka kawo ni nan cewa ransu ya ɓaci. Na yi shi akan faranta raina ne kuma da nuna kaina da 'yan matana. To amma kuma abin ya zama to akwai waɗanda ransu ya ɓaci. To maimakon su je su ce mini in share, ba su ce ba, sai suka nuna ransu ya ɓaci. To ko wasu ne ke tunzura su, amma ni ina ba da haƙuri, ina ba su haƙuri su waɗannan 'yan matan nawa har da iyalansu gaba ɗaya, su yi haƙuri don rayuwa kowa da irin tasa. Ni ina rayuwa ta 'yanci ne, ɗan adam yana 'yanci, secular life, ba rayuwa ta ainihin na addini nake ba, ina rayuwa na 'yanci ne.
Ka ce saboda 'yan matanka, akwai zargin cewa akwai matan aure a cikin waɗannan 'yan mata da kai ta sa hotunansu. Ina gaskiyar wannan al'amari?
To, ni dai na san hotuna, ai hotunan wasu ya kai shekara 20 da ya wuce, waɗansu kuma shekara 10, sha, waɗansu kuma na ƙarshen shekara 6 ne. To amma waɗannan matan a lokacin da muke tare da su ba su da aure.
Dukkansu?
Yawwa, duk ba wanda take da, don tana da dama ta faɗa tana da aure a lokacin. Ni kuma na san ina aiki da hankali, ba zan kira matar wani, sai dai bata gaya min ba.
Matan nan suna da yawa, wata hanya kake bi wajen shawo kansu har ka samu nasara a kansu haka? Ga ka ga.
Eh, suna da yawa kan. To yadda nakan shawo kansu, wani ma ya tambaye ni jiya, wato akwai yadda za ka lallashe su ai ma akwai approaches kala kala. Kana ganin ajin yarinya ko ajin mace, in wani irin aji ne ka ɗauke ta, to ka san irin tunkaran da za ka mata, za ka gaishe ta, za ka kuma farkon ka san yadda za a bari in tambaye ki ko wani abu haka saboda ta tsaya ɗin.
Kana da iyalai?
To sai ku ga na?
Kana da iyalai?
A ban da iyali, ban taɓa.
Da mace ko ɗaya?
Abin mamaki, ban taɓa aure ba saboda wasu dalilai har yanzu, saboda da na fi son sai na gama digiri ɗina na fara aiki, na gama na fara aiki, na fara nema, sai aka yi tafin ƙarfi na kan 'yan matan da nake nema saboda saboda wasu sun saboda wasu ina zuwa dai.
To yanzu kamar Misali da ƙanne da yayu da baffanu da dangi suka ga wannan abun, ba ka ji wani abu na cewa misali ko ka ɓata sunan danginka ba?
Oh, ni ne? Eh, wato wani yaya na ya kira ni ma kwana kamar 3 da suka wuce, ya min magana lalle cewa sun ji labarin hotuna na da mata na kewayawa. To wani ƙani na ma ya kira ni ya min magana shi ma haka. To su ransu ya ɓaci, amma sun daɗe sanin rayuwata, saboda ni ko tun dama in dai sha'anin abubuwa rayuwa ta addini ne, ban cika zama a rayuwa irin ta addini sosai ba.
Daga ƙarshe, tun da waɗannan hotuna sun riga da sun baza ko'ina, an riga da an gani, kuma yanzu ga ka a gaban hukuma, kuma da alama gashi shekaru ya cin maka, za a iya cewa ka ɗiga ɗan ba ka daina wannan abun har abada kenan, ko kuma akwai wata sauran rayuwa da kake ganin za ka ci gaba da yi?
Eh to, na san shekaru sun tura da sauransu, amma tun da ban yi aure ba, ina da niyya dai ko yaushe ko har yanzu ma duk da makarar da na yi.
Ban yi auren ba, ina so dai in sake aure, duk da na fara tsufa, an sami koda 'ya'ya biyu, amma cututtukan zamani su suke hana ni. Cututtuka ya ce za ka iya zaɓen, ba wai sun hana ni ba, amma nake samun wahala wajen zaɓin wadda za cututtukan zamani. Shi yasa kuma da yake na tsufa da yawa, ba da yawa ba, na fara tsufa, na fi son wadda take aiki. Na fi son wadda take ta yi makaranta, tana aiki, saboda in muka zo muka sami 'ya'ya, ko na tsufa da yawa ko na mutu, sai da ci gaba da kula da 'ya'yan.
Shin yanzu ka da na sanin abin da kai?
Eh, gaskiya na yi da na shi na ina da na sani ta ɓangaren cewa saboda ina da na sani din wa kamar mutanen mu, al'umman musulmai da mutanen mu na arewa, wanda su addini bai yadda da irin wannan abubuwa. Wato ni da yake rayuwa nan shi na yanci ne, shi yasa.
To Allah ya kyauta, mutane sun riƙa zolayin G-Fresh da kuma Murja kan cewa idan ta'asa suke ji su zo ga babansu nan. To shi ma G-Fresh ɗin ya samu wani bawan Allah yanda ya masa nasiha a wani live da suka yi.
Akwai bidiyoyin da ya kamata a ce da kai a matsayinka na wanda aka ce yau Allah ya baka ɗa, ya kamata a ce ka daɗe da haƙura da su.
Amma gaskiya, Sharif, Kai mana gama maganar ka.
Za ka ji ni, za ka ji ni. G-Fresh, ka zama G-Fresh. Duk inda za ka je kai ne G-Fresh. Idan kai magana mai ma'ana, sauraron ta ake. Idan kai magana mara ma'ana, sauraron ta ake. Ko zoki burutsunka za ka zo ka yi a midiya, mutane suna jin daɗi, wayansu shine yake burge su. Wani zagi za ka iya burge shi. Amma kai ba zagin za ka kalla ba, ba al'umma za ka kalla ba, kai za ka kalli kanka a matsayinka na Abakar. Alamin, ka gane ko?
Eh.
A kan shekarunka yanzu idan ka ƙara maimaita wayansu shekarun sun ƙare. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Duk wani abin da zai zo bayan wannan shekarun ba masu daɗi ba ne za su zo maka. Saboda ko taste ɗin abinci sai ka yi da gaske za ka ringa bambance mai
Na sani, na sani, shi sa nake ma maganan ka kai. Duk wannan ilimi ne wanda kake magana wanda tun ina shekara 10 na san shi. So nake ka je ƙarshen maganan ka kawai.
Ƙarshen magana ta shine ai abin da na gaya maka. Na ce maka tunda Allah ya
Ai maganan ka anan kawai magana ɗaya kake cewar ina da yaro, ko?
Yawwa, to kana ji.
To Saurare ni ka ji.
Na'am.
Kai issue ɗinka kawai akan ina da yaro ko kuma zan haifi yaro. Ka gane? To ai dole zan haifi yaro. To ni farko abin da yaro na yake buƙata shine ni rayuwar yaro na daban, ni rayuwata daban. Na ɗaya kenan. Sannan ni a tsarin gidanmu, mu tsarin gidanmu ba bai zama lai zama irin tsarin gidanku ba. Ka gane? Mu a gidanmu kawai addini muka sani, kowa ya addinin sa in order. Wani gidan yanzu za ga ba a sa gajeren wando a fita. Wani gidan ma ga babanku in ka sa gajeren wando zai ce ka fita mai da gida, ka kallon mai mata, kai fa ɗansa ne. Ka gane? To mu ba irin gidanmu ba ne wannan. Mu gidanmu ana caccabcewa da babanmu, mu ƴaƴanta. Kuma ana sa gajeren wando, kuma ana cin abinci da cokula cikin kwano ɗaya, kowa da kowa. In terms of addini, ana yin addini, ana respecting addini, ana respecting al'ada ta wasu ɓangaren, ba a kula al'ada ta wani ɓangaren. So bayan da za a yi ka ce wai ni in yi irin ka.
Garba.
Ba iri na ce maka ba, ka ji.
Bari in tuna maka wani abu da yake
A'a, ai ra'ayinka ka kawo mun yanzu.
Alamin, kana ji na?
Ya.
Eh.
Ishiru.
Na gaya ma ina ƙaunar
Ishiru, na fahimci inda kake son ka
Ya ga wani ya rubuta wani comment a nan, ya ce wai in an girma a san an girma. Ai ni yau ko shekara ta 80 ko 100 zan yi wannan abin da nake yi.
Za ka ji ni, Malam Alamin, kana ji na?
Me girma ne wai?
Za ka ji ni, Malam Alamin?
Ci gaba.
Ina gaya maka ka ƙara saurara ta yanzu, ka ƙara ji na. Ba yanzu misali na gaya maka, na ce maka duk irin sunan da kake buƙata a rayuwarka ka yi.
To in kuma in ba mun yi maintaining din sunan ba, ai zan dawo baya. Baka taɓa ganin celebrity ya sama ya faɗo ba?
Bara ka ji, ai duk wannan sunan shi zamani.
To.
Wannan ko ka je
Mun ci gaba da amfani da zamani na.
Ka zama hozula, kana ji, zamanin ka dole sai ka yi haƙuri da shi. Ka fahimci abin da nake nufi ko?
Eh.
Idan Allah ya yau kai ne yau, za ka ga ai ɗaukakar da ka fara samu a farko yanzu ba ita bace ba ai.
Yanzu na fi ci gaba ba?
Yanzu ka fi ci gaba ko?
Sosai.
To za ka ga komai tashi yake ya sauka. Tunda aka yi dare aka yi rana, kai ka san da akwai lokacin da za a waye gari a ce G-Fresh labarin shi ya kare. Kamar ma ba a taɓa yin shi ba. Ka san da wannan ko? Kuma magana da kai akan al'ada, ba wai na yi magana akan ɗanka ba ne.
Wani ya
Ina magana akan rayuwarka ne.
To rayuwa ta
Kamar yadda na gaya ma ina ƙaunarka, kana ji? Za ka jin gaya ma wata magana.
Ai yanzu kai nake surviving ba kuma.
Kana ji na?
Eh.
Duk wata ƙasa ni, kana ji na? Duk wata ƙasa da wani ɗan adam yake zuwa ya je ya gani, ya ga abin da ake gani. Ina tunanin a ƙasashen duniya, ina tunanin wanda na je ba su fi guda biyar ba zuwa shida, wanda ban je ba su fi guda biyar zuwa shida ba.
To in yauwa ka zo gurin, kana ji na?
Eh.
In dai ka san haka, so you should learn how to mind your business.
Tsaya ka ji ni mana.
Ka jira shi ya ƙarasa.
A'a, ni ina koya maka ba don tsaya mana, ni da shi muke magana. In dai mutum ya waye, abu na farko da zai nuna min ya waye shine abin da yake gabansa, kai respecting kowa akan matsayinsa.
Ai shine yanzu misali. Ai ni misali na fara maka yanzu kafin ka fara wannan, na ce ma ina ƙaunar ka.